Gina ɗan adam shine ba shi ilimi, babban koya masa sana'a, sannan in ciwo ya kama shi ka taimaka masa. To saboda haka wannan makarantu shine sai muka yi su, sai muka wannan makaranta ta 'yan mata ce da za a koya musu tsari na tafiyar da rayuwa gabaki ɗayanta, kamar yadda na samu kaina na gaya maka, mu an koya mana basirarmu mai amfani da hannayenmu da basirarmu, saboda haka za su iya komai. Sunana Wada Abdullahi Kachako, wanda aka fi sani na kenan a yanzu da duniya da wajen farkon makaranta ta da kuma gida Kachako, saboda waɗanda a gida suna kirana da Wada Maso Kano, saboda mahaifina Alhaji Abdullahi Maso Kano. To da haka da wanda muka fara makaranta da su tun daga cikin 60 har zuwa kuma 70s, da haka aka sani. To daga nan kuma na fitar da Abdullahi ɗin ta fito sosai da sauransu, da kuma wanda ya sani in aka yi abubuwa a da, kowa da garinsu za a kira shi da shi ko ta kirari ko wani abu, shine inda Kachako ta shigo. Wannan shine dai a sunana. An haife ni a cikin shekaru da yake kaman kowa ne yaro a cikin ƙasar Hausa, bayan an sha shi shiga makaranta ta primary lokacin kuma gabaki ɗaya da kuma ta allo. To bayan muka gama wannan, muka samu dama muka taho makarantar koyon aikin hannu da ake kira craft school, Wudil kenan, in the 60s. Muka taho kuma daga nan zuwa technical school, muka yi makaranta a nan shi ma, wanda yake ake yin karatu na koyon sana'a. Sana'a ce da ake koya maka amfani da ƙwaƙwalwarka da kuma hannayenka kai kowane irin tsari na rayuwa da ka samu. Alhamdulillah, wannan ginshiƙi da muka samu sai ya ba mu dama muka yi fice a cikin dukkan abubuwa da muka shiga. Domin mai wahala ce kullum gare ni in aka tambaye ni menene a ƙwarewata ko menene sana'ata, a ce ɗan jarida ne, injiniya ne ni, publisher ne ni, manufacturer ne, gashi nan dai. So da haka alhamdulillahi, wannan damar da muka samu sai ta bamu a ƙwaƙwalwarmu ta buɗe, muka riƙa amfani da hannunmu da kuma basirarmu. Daga nan kuma na tafi makaranta ta a Kaduna Polytechnic. To wannan shine ita babban makaranta ta koyon sana'a a wannan lokaci, ita kaɗai ce a nan ɓangaren na arewa. To daga nan kuma ina fitowa sai na shiga a aikin gidan rediyo da talabijin. Rediyo talabijin ta Kaduna a lokacin ita kaɗai ce. To ni na karanta sha'anin farnin lantarki ne, amma kuma inda na fara aiki sai na fara aiki da kuma ƙaramin lantarki wanda ke shine electronics. Daga nan kuma muka shiga muka nisa har muka zo kuma tafiya ta tafiya, 1976 aka zo muka zo muka buɗe a NTA nan Kano. To lokacin nan 77 ana ƙoƙari a maida talabijin zuwa kala. Muka tafi ƙasar Turai, Ingila, muka koyo yadda yanayin aikin talabijin na mai kala yake. To haka nan dai shine wannan tsari lokacin Najeriya tana so ta haskaka kanta a Afirka da duniya, aka yi wasa na Festac 77. To wannan ne shine makasudin buɗe talabijin ma aka buɗe dukkan jihohi. To tafiya ta tafiya, a lokacin siyasa aka zo jamhuriya ta biyu, lokacin su Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ji kanshi, yana gwamna, ya buƙaci ya kafa talabijin ɗinsa, shine CTV. Muka zo mu muka fara zuwa, mu muka sa ginshiƙinta, muka kai ta har inda ta kai ta suna, kuma alhamdulillahi har na kai wani matsayi na general manager. Daga nan sai na yi ritaya a san kaina. To tunda na yi ritaya kuma sai na shiga a harkokin business. Kamar da na maka bayani da farko, dama yanayin aiki na sha'anin aiki da hannu da ƙwaƙwalwa ya bani dama na shiga ɓangare da yawa iri-iri. Saboda haka lokacin da na fito na bar aiki daga CTV na ritaya, sai na ga ina da dama na buɗe kamfani na yin aikin engineering, aikin engineering na aikin lantarki, aikin engineering na aikin broadcasting da gidan rediyo da talabijin. Sannan kuma na yi production. Lokacin nan mu muka fara talabijin, MTS Television a nan. Yawancin manyan nan da kuke sani a gidan sha'anin talabijin da suke yi, wanda wato mu yaranmu ne ko kuma sun zama 'ya'yanmu ne ko jikoki ne. To haka muka tafi muka kafa wannan lokaci aka yi. Na kafa masana'anta ta yin katifa, na yi kamfani na yin buga jarida, Nigerian Outlook. So da aka sa ga kashi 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 ta ɓangare ko ina. To alhamdulillah, wannan shi ya ba mutum dama ya sami amfani da ita.
Muna godiya ga Allah da ya bamu wannan dama kuma muka yi amfani da ita. To wannan ginshiki da ya samu, alhamdulillahi, mahaifina Alhaji Abdullahi Maso Kano da mahaifiyata sun ba mu tarbiyya, ba mu ma da muke 'ya'yan cikinsu, waɗanda suke a garin ma da ɓangaren mutane duk da suka zo rayuwarsu sun koya musu. Sai muka fara koya, suka zama su ne suka fara ba mu wani mataki na farko na koya mutum ma yadda za ka gina ɗan adam. Domin na san a wannan lokaci duk garinmu gabaki ɗaya babu inda za ka je ka samu magani irin na bature sai ka zo gidanmu. Lokacin za a aike mu buɗe gwangwani ƙato na APC. APC ɗin nan shine kamar a ce maka Panadol yanzu. Mu ne muke badawa, ko kuma ka ɗauko a aidin ko liliman da zaka shafa mutumin da ya rauni da makamacin haka. To haka kuma mahaifina ɗan kasuwa ne wanda yake irin mai tafiye-tafiye, kamar cinikin gyaɗa, ina kai mutane gurare da yawa. Ba inda mahaifina bai zauna ba a ƙasar Hausa nan har zuwa su a ƙasar su a wannan ƙasar waje. Duk da ya yi tafiye-tafiye da yawa. Saboda haka wannan duk kuma inda ya je, dama ya gidansa, yana gina gidansa, yana gina masallaci. To wannan mun ji tun muna jin tarihi har muka zo muka gani. Saboda haka wannan kullum yana cikin nima zuciyata, Allah ya bani dama nima na girma haka zan yi. To amma da na girma kuma sai na ga to ai idan mahaifina yana yin wannan shi daidai, to ni ya kamata in yi kila in ƙara fiye da yadda ya samu dama ya yi. To sai na ta ƙoƙari na gina kaina a wannan. To haka mahaifiyarmu, Allah ya ji kansu, ita ma tana da wannan jin kai, tausayawa, gina ɗan adam. Tana yin koko na saidawa. To wallahi a nan kamar yan shekaru kaɗan da ta rasu, da yawa manya da suka zo sai muka ga suna ta kuka, muna ba su haƙuri. Sai suka ce to ai su suna marayu ne suka tashi. Wani ya ba mu labari ya ce ai shi maraya ne ya tashi, shi bai taɓa sanin koko saya ake ba, ya ɗauka kyauta ake yi. Saboda kullum ashe mahaifiyarmu ta ba shi dama kullum ya zo ya ga ta gaya uwarsa kullum su zo su karɓi koko. Saboda hakan an zo ko mutane sun zo an cika ana ta saya, to ita za ta kira shi ta ce kawo kokonka, sai ya kawo kokon sai a zuba masa. Saboda haka ya ce wallahi bai san ai koko saya ake ba, sai daga bayan baya ya gane ashe daga baya sadaka ake ba su. To wannan ya bani dama ya fara koyan yadda al'amura suke. To alhamdulillahi, shi amfanin ilimi da gani kai aiki da shi. To tun daga wannan lokaci sai na fara, tun ina ɗan yaro, bayan dai na san an sha ni, akwai wata yata da aka yi auren ta, Hajiya Yalwa a farin ruwa. Wallahi na tuna lokacin ban shiga firamare ba kai na jin lokacin da aka yi mata aure ana irin kaya na gara ɗin da sauransu. To ni ma sai da na ba da nawa gudunmuwar. Akwai wani abu da ake cewa wani ɗan kwano ɗan ƙarami ana kiransa loma kishiya. To ni ma sai da na sai loma kishiya a lokacin na bayar Kuɗi saboda a gidanmu gidan ciniki ne, ana ciniki, akwai ana sai da gishiri da sukari da makamantansu, ana cinikin gyaɗa.
Ya aka yi ka tara kuɗin ka siya?
To fatake masu zuwa su kawo da sauransu, to wanda za mu buɗe musu su su ɗauka da sauransu. A bisa ga al'ada ta yara, idan ran kasuwa ne zaka shiga kasuwa ka zazzaga ka gaisa da mutane da sauransu. To duk waɗannan kowa kyauta tun daga mai ta kwabo har zuwa taro. To haka in muka zo ka sai ko yar buzo kwaila ko ka sai rake ragowar kuma sai ka dawo sai ka asusu sai ka tara. To saboda haka muka fara al'amuran nan. Daga nan na fara har da zo na taho craft school Wudil. A lokacin mu makaranta da daɗi, gwamnati tana taitaye mu, ana ƙoƙari a ga an ba mu dama mun karatun. To wannan ya saka ita kanta gwamnati bayan za ta ciyar da mu, za ta baka tufafi, za ta baka riga doguwa ta zuwa makaranta aji, za ta ba mu waje zuwa za mu tafi wajen ƙere-ƙere, za ta ba mu wadda mu tafi masallaci cikin gari da makamantan haka, da bargo da komai. To a ciki kuma bayan abincin da za a baka, za a baka toilet paper, za a baka sabulu dogo da irin key soap ɗin nan dogo kamar hannu yake. To sai a baka kamar 1/3 ne ina jin zan iya tuna ba ake bamu. Don aka bamu, saboda haka irin yara masu tattali sai su fara yin adashi. Saboda haka in kai adashi sai kafin ku tafi za ku yi sati nawa a cikin wannan term ɗaya kafin ku tafi. Saboda haka sai ka tara, sai ka samu zungurin sun guda ɗaya ko kuma ɗaya da rabi. To tun daga wannan lokaci nake tafiya gida da sabulu da toilet paper da madarar ma da ake bamu, sai ka sha rabi rabi sai ka ajiye, sai in kai gida, sai mahaifiyata ta rarraba yan uwa, ta rarraba mutane.
Wada ya dawo daga makaranta hutu. To kaga tsari ne, ko da yaushe idan ka gani yadda ake sai ka ƙara. Kuma zuciya in ta gina akan haka, shikenan ba karaya. Duk yadda kake ka samu kanka, zaka iya gina ɗan adam. Gina ɗan adam ya taso ko maraya ko kuma almajiri makamancin wannan, zaka iya yin sa a kowane ɓangare kake. Idan albashi kake yi ko kuma a'a, kai mai sana'a hannu ne, birkila ne kai, ka je yau birkila ana baka 5,000 a rana. A cikin 5,000 ɗin sai ka ce, to bari in ɗauki kashi 1 bisa 10, naira nawa kenan?
500.
500. To ka ce, to wannan 500 zan gina ɗan adam ne da shi. Ka samu wani almajiri da ka ji shi yana da hazaƙa, yana da ƙoƙari, ko kuma bayani ka ji a'a, shi ba shi da mahaifi, shi maraya ne, sai ka ce, to kullum ka zo nan ka riƙa yin karatunka daga la'asar zuwa magariba. Sai ka gina shi ta wannan ɓangaren. To kuma kullum ka gama, ga kwano ɗaya za a baka na abinci. Saboda haka a gidanka in ku huɗu ne da kai da matarka da 'ya'yanka guda biyu, sai ka gaya matarka kan cewa, to a cikin maimakon huɗun na ki riƙa yin kwano biyar. In ta ce, ai mai gida ai ba zai yi su ba, sai ka ce, to kowane kwano huɗu na yanki lauma ɗaya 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 ko lauma biyu biyu, a tara kwano ɗaya, sai a yi. Daga haka shikenan sai ka gina. Saboda haka sai ka ga gina ɗan adam da yin wannan abubuwa na taimakon kai da kai da za a yi, domin duk inda yake al'umma da ta ginu da annabi a gefenka ta hanyar ka, kai kanka bayan daɗi za ka ji, ga kuma lada da aka samu a lahira, ga kuma girmamawa. Duk inda ka haɗu, kamar aikin malam makaranta ne, baka sani ba ma kawai sai ka haɗu da wani, sai ga ya gaishe ka, wane ne? Sai maka bayani, ai ni ne lokacin nan da kai kaza aka taimaka. To shi yasa muka zo muka gina wannan abubuwa na taimakawa ɗan adam. Bayan na yi kasuwanci na gama, na yi ritaya, ba na komai yanzu, sai ƙoƙari muke hasasa yadda za a yi mu gina ɗan adam.
Kafin mu zo nan ɓangaren, a cikin tarihinka da ka bada, shin kai kaɗai ka taso ne ko akwai sauran 'yan uwanka waɗanda kuka kwaikwayi irin waɗannan kyawawan ayyuka musamman daga iyaye?
Muna da yawa, muna da maza da mata fal a gidanmu. Da lokacin babanmu da muka tashi a cikin gidanmu su uku ne, saboda haka mata uku ne. Yayunmu guda uku su ma kowane da matansu biyu biyu a gefenmu. Gidanmu babban gida ne da sauransu. To duk kowa a cikinsu ya ɗau wannan al'adar. Za ka gan shi yana tare da jama'a kullum, yana tare da ƙoƙarin gina ɗan adam ko da yaushe. To amma ni inda Allah ya daɗa taimako na, sai na samu dama, na samu faɗaɗa al'amura saboda ilimi na Arabiya da na boko ɗin da aka samu daidai gwargwado, da amfani da sha'ani na wannan naku na media, a cikin su nake, a cikin ku nake tunda na taso shekara 30 da wani abu ko 40 da wani abu ana aiki ɗaya. Saboda haka mutum basirarsa ta daɗa Buɗewa, an samu dama.
buɗewa.
Saboda haka da na tashi bayan duk wannan abin da mutum yake, sai na ce, to bari a zo a yi wa abin ginshiki. Sai muka je sai muka yi rijistarin ɗin suna na wannan Amar Wakaf Foundation. Amar Wakaf Foundation ɗin nan suna ne aka dunkule shi guri guda. A ɗin nan na Amar, da na cikin Amar ɗin, A ɗin yana nufin Abdullahi Maso Kano, mahaifina kenan. So M kuma yana nufin Maryam ya Kacako, to kuma ita mahaifiyata kenan. To sai kuma A ɗin ni kuma Abubakar kenan, sunana kenan. Amma ko da ke banda wani abokina nan guda ɗaya, Sarki Basaraki, shine in yace Malam Abubakar nake ansa. To amma yawanci da wadan da aka sani, to shine A ɗin. Sai kuma matata ta ce ita kuma Rabi Baturiya. To wannan shine ya tashi ya bada Amar Wakaf Foundation. To da muka yi rijistar ɗinsa, muna da board of trustees ɗinsu. Akwai babban amini na, Sarkin Harɗo Alhaji Ahmed Tijjani Hakil. Akwai babban wani amini na kuma shi ma, Malam Inuwa mai tafsiri a Kacako yake, da ita matata, mu ne board of trustees. Sannan akwai management na su wannan Wakaf Foundation. Matasa ne yara da na ba su gudunmuwa a rayuwarsu suka taso na yadda za su yi. Akwai lokacin da muka ƙoƙarin lalle da abokan gudun su ake, muka faɗakar da su suka shiga suka karanta. Akwai wanda muka gaggaya musu, kun yawa a wajen malaman makaranta, ku buɗa, wasu su shiga wannan ɓangare, wasu su shiga wannan ɓangare na karatu, kuma duk sun yi. To da yawa yanzu daga ciki su ne suke cikin wannan ɓangare na tafiyar da wannan Gidauniya.
gidauniya.
Suna ciki, muna koya musu yadda ake yi, muna faɗakar da su yadda ake yi, suna koya. Saboda haka alhamdulillah, ko da yanzu Lokaci Allah ya yi na tafiya mutum, za ga ka gina mutane akan hanyar da kuma manufa da kuma tsari, domin waɗannan shine ginshiƙin abubuwan. Da yawa daga cikin mutanenmu suna so su ba da gudunmawa irin wannan, to amma gudun ya za a yi kuɗinsu ba zai sulwanta ba, shine abin damuwa. To shi sa alhamdulillah yanzu da muka fara wannan muke ƙoƙari mu hayayata mutane. Allah sauke, ba dan riya ba, amma dan mutane su gani, su kokoya, su ga yadda ake yi. A hakan kuma waɗansu ma sun ji sun tambaye mu yaya ake wannan tsarin. Mutum ɓangare ɗaya, biyu ko uku mun gaya masa yadda ake tafiyar da irin wannan tsarin, da yadda za ka yi ka ware kuɗi ka ce gashi za ka gina wannan abubuwa na yau da gobe, kuma dindindin ita ce sadakatar jariya, za ta yi ta tafiya ko da ka tafi. To da muka ga hakan tana tafiya, to shi ya sa muka buɗaɗa ma muka yadda social media irin ku da sauransu zo su hayata mutane su gani, su san yadda ake, mu faɗakar da su. Kuma sai muka ce to za mu yi ma kwamiti. Kwamitin da za mu yi yanzu, bayan irin waɗannan mu 'yan uwa da abokai da suke nan kusa, akwai na nesa da suka gani, muka gaya musu, sun yi sha'awa za su shigo kwamiti. Za mu zazzagaya, za mu riƙa samun mutane ko a unguwanni ko a garuruwa ko a state state, yadda za mu faɗakar da su. Ko da ɓangaren nan na sha'anin almajiranci aka yi maganinsa mai sauƙi ne. Yanzu kun je da kuka gani a nan akwai tsangaya model school.
Dama nan nake so mu zo. Amma kafin mu je ga batun musamman waɗannan makarantu ko kuma abubuwa da aka gina na taimakon al'umma, za mu so mu ƙara jin ƙarin bayani game da ita wannan ƙungiya wadda a iya cewa ita ce kusan lemar da ta rufe duk wasu ayyuka da kuke gudanarwa. Misali, bayan waɗannan makarantu, akwai wasu ayyuka kuma da kuke gudanarwa ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Ita ƙungiya ba ta fi shekara 3 ba da muka hassasa ta, amma tun kafin wannan lokaci muke tafiyar da gina ɗan adam da taimakawa. Akwai kamar makaranta tana nan ta cikin gari ta primary school da muka yi, akwai a ɓangaren masallaci na Juma'a da wannan tun shekara da shekaru da yawa akwai su abubuwa da aka yi da yawa. To amma da muka zo yanzu na bar, na ritaya daga kasuwancin ma, na ce to na yi kamfani shekara 30, bayan na bar aikin gwamnati shekara 30 da kamfani na kaina na sauka. To alhamdulillah, na ce to bari in zauna kuma in assasa wannan al'amari. To shine sai muka yi masa rijista. To ita wannan rijista da shi da muka yi, yawanci maƙasudin abin da za a yi shine gina ɗan adam, shine ba shi ilimi babban, koya masa sana'a, sannan in ciwo ya kama shi ka taimaka masa. To saboda haka wannan makarantu shine sai muka yi su, sai muka wannan makaranta ta 'yan mata ce da za a koya musu tsari na tafiyar da rayuwa gabaki ɗayanta, kamar yadda na samu kaina na gaya maka, mu an koya mana basirarmu mai amfani da hannayenmu da basirarmu, saboda haka za su iya komai. A makarantar nan da suke yi yau sun yi fice duk wannan zone ɗin gabaki ɗaya, ko wani ɓangaren sha'anin abin nan tafis, ko ɓangaren addinin gabaki ɗayansa, ko ɓangaren turanci, ko ɓangaren duk wani ɓangare da ka sani, su suke na ɗaya. To kaga sun samu wannan damar. Muna section na kwamfuta da section ɗin koya musu aikace-aikace da irin masu gyaran jiki da sauransu, yadda muke yi muka yi wannan ita sana'a ta Skills Acquisition Center, koya mutane aikace-aikace, sha'anin barbing, sha'anin aikin tela, sha'anin aikin lantarki, sha'anin aikin gyaran GSM, ga su nan dai. Wannan batch ɗin da muka gama guda mutum 72 muka koyawa.
A cikin yaye su.
Eh, aka yaye su. 72 da muka yaye su ɗin nan, a cikin su akwai wanda muka koya musu entrepreneurship, wanda za a koya musu tattalin yadda za su adana kuɗaɗensu. Kamar misali, akwai birkiloli da suke suna yi dama, su muka kira su. Shi birkila da ko kuma kafinta kullum zai fita a bashi daily pay, kullum a bashi kuɗi. To 5,000 5 ake bashi. In ka haɗa ta a wata, dubu nawa kenan? 150,000. Eh, so 5,000 sau 30.
150,000.
150. To wannan 150,000 ba ƙaramin ma'aikaci ne yake samun wannan albashin ba. To amma in ka samu albashi ma'aikaci mai ɗaukar 80,000, za a gan shi ya tsara rayuwarsa da komai da komai, zai yi tafiyar da al'amuransa daga wannan wata har zuwa wani wata. Amma shi wannan Da yake karɓar 5,000 5,000 kullum, mai tashi da 150,000, idan yau za a yi zaɓe, gobe ko jibi ba a fita ba, to sai ga cefane ma zai masa wahala, saboda kuɗin yake karɓa ne kuma ya zai kashe su. To sai muka koya musu yadda za su tafiyar da tsarin tafiyar da tattalin kuɗi in ya shigo musu hannu. Saboda haka shi ma muka musu wannan koya da kuma sauran trades. To kaga alhamdulillahi, da su wannan 'yan makaranta na secondary school da mata, da wannan 'yan makaranta da suke primary school, da waɗannan masu tsangaya model school, da kuma waɗanda za su zo su koyi sana'a, duk a cikin wannan center ɗin suke koyan wannan abubuwa.
A wuri guda.
To alhamdulillah, a guri guda. Saboda haka za ka ga duk gabaki ɗaya yadda za ka gina ɗan adam ne, kuma tsarin shine babba ya kamata mutane su sani. So shi sa a shi hubusi ko kuma a waƙaf, in za ka yi shi, in aka baka sirrin abun, za ga mutum zai iya, in dai zuciya bata kare ba. Saboda haka za ka ga kuɗin bai kai ya kawo ba. Kamar yadda na gaya maka ne, mutumin da yake ya ɗau 10%, kashi 10 ba su 100 na albashinsa kullum, ko kuma duk abin da ya shigo masa ya yi, in ka abin da zai da shi ba kaɗan ba ne ba. To shine wannan za ga hikima ce da tsari, in kana yin su kuma za ga Allah ya baka basira, kana da tafiyar da abubuwa.
Kasancewar waɗannan makarantu tun daga matakin firamare da ƙarama da babbar sakandare, wadda ita kuma ta mata ce zalla, akwai wani ƙalubale da aka samu, musamman kasancewar yanzu akwai haɗin gwiwa tsakaninku da gwamnati wurin gudanar da waɗannan makarantu?
Baya da za a yi ita rayuwa da aka yi ta ba zama ne gidan aljanna ba. Gidan aljanna ne kawai zaka zauna salin alin, ba abin da zai dame ka. Amma in ka wuce aljanna, duk inda ka san tsari na rayuwa akwai ƙalubale za ka same shi. To ita zuciya kullum ɗan adam ya kamata ya gina ta, kada zuciya ta karaya, kada zuciya ta karaya. Ko menene ya zo maka za ka iya maganinsa. Saboda haka tsari shine ɗaya daga cikin abin da za a koya jama'a ɗin. Bayan kuɗin da suke da shi, sai ka yi dabaru, sai ka yi hikima. Ɗan adam sai ka faɗakar da shi farkon farawa ma tukunna makasudin abin da ya sa ka ce za ka yi. In ka ce za ka yi, ga shi ga tsarinka da kake so ka taimaka wa jama'a, to shi wanda za ka taimaka, idan ba ka yi ƙoƙari ka faɗakar da shi ba, to fa sai ya zame maka kila ɗaya daga cikin matsalar kenan. Alal misali, to in ka je ka ce za ka yi makaranta irin wannan da muka ce za mu yi, idan baka faɗa, baka jawo kaman shi wakili na education a nan gurin ba, to shi sai ya gama kamar ma ka ɓata masa suna ne, ka hana shi ya yi aikinsa yadda ya kamata.
Ko ka ce bai iya.
Ko ka ce bai iya ba. To akan wannan sai ku shiga rikici da shi. Saboda haka sai ka ji hankalinsa, ka faɗakar da shi kan cewa gashi wannan kai da ka zo abin da aka yi kenan. In ba haka ba, in ya koma gefe ɗaya sai ya je sai ya ɓata maka abin. In je alal misali ya ce, a ai wannan da ya zo fa dabara ce zai yi, kuɗi ne za a riƙa bashi, kowane yaro da ya zo nan ƙarshenta kuɗi za a bashi na kaza, ya ɓata maka abubuwa. A'a, in ka zo ko ga alal misali tsangayan nan, in ka zo za ka yi, ka zo ka ce za ka yi tsangaya model school, to saboda haka farko abin da za a yi, za ka iya samun ƙalubale daga su malamai na gargajiya kan cewa za ka zo ka hana a tafiyar da al'amarin su. A'a, amma za ka sai ka jawo kan hankalin mutanen. Saboda haka farko da muka tashi daga nan da board of trustees da muka je, sai da muka tara mutanen duk da suka dace, da malaman makarantar da suke sun yi sun gama tsofaffi, da waɗanda suke samun a education sector ɗin, da su kuma malaman da suke na soro, duk muka gaya musu ga tsarin za a yi, gashi da komai da komai, amma ga yawan nan ba za mu ɗauka fakat guda 20, ba za mu wuce haka ba, domin wannan ita ce aljihunmu zai iya ɗauka. Saboda haka 20 ɗin nan za mu ɗauka, kowace unguwa za mu ba wa unguwa ɗaya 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 ɗaya. A kowace unguwa sai mu samu kowa, duk wani tsohon malamin makaranta a ce an tuwon baka ɗaya, alaramma sai mu ce kawo mutum ɗaya.
Kuma duk marayu.
Duk marayu, ba za mu karɓi wani ba maraya ba.
Amma me yasa kuka zaɓi marayu za ku?
To ai kaga hikimar ita ce, shi maraya kullum shine abin tausayawa, kuma Ubangiji ya yi magana a kansa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar da mu kan cewa shi kansa maraya ka ciyar da shi, ciyarwa ba ƙaramin inganci ba ne. Sannan ka zo ka ce da maraya, ka shafa kan maraya ma lada ne. To saboda haka kaga kai kanka bayan wannan ladan da aka samu, yaran Tun suna haka, yanzu kullum naje ziyara ina ganin su haka. Kar ka tona ka ji daɗin da zaka ji. Kamar bishiya ce kake shuka, ka shuka ta da ruwa, kana bata ruwa, kana ganin tana tasowa, kullum daɗi kake ji. To haka fa yaran nan tun suna ƙasa ƙasa har sun zo an fara ka faɗa ɗaya da su. Kaga ai ba abin da ya fi wannan daɗi. Saboda haka ba lokacin da suka gama wannan karatu suna wannan, dukkanin su kaga za su iya Turanci, za su iya Larabci, za su iya lissafi, sun san kuma science da makamantan wannan. Saboda haka daga cikin su in za ka samu wasu za su zama limamai ne a garin, kuma limaman da bambanci. Za ga limami da kuma sana'a a hannunsa, za a koya masa ɗaya daga cikin sana'o'in nan, ko kuma ladanai ne, ko kuma yana da gefe ɗaya yana koyar mutane haka. To saboda haka ginin ɗan adam kenan. Saboda haka ga ba shi da zancen maraici, bai tashi da maraici ba, ya tashi shi ma yana da kyakkyawan a farin ciki kamar yadda kowane irin yaro zai tashi. To shine irin wannan in kai daɗi 10 bisa 10.
Amma tun daga lokacin da ka faro, kasancewar dai duk da a yanzu ka gama mana maganar ƙalubale, cewar tuna niyyar da kuma jajircewa ne ya sa mutum baya sauka daga asalin abin da yake so ya cimma. Amma tun daga lokacin da ka fara assasa wannan kyakkyawan aiki na sadakatul jariya zuwa yanzu, baka taɓa fuskantar wani ƙalubalen da ka ji ƙila ya kusa ma ya sare ma gwiwa ka ji ka kasa ba?
Kullum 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 za ka yi aiki. Dama inda ka ji ba nukura to babu arziki, inda ka ji akwai arziki sai ka samu nukura. Saboda haka duk abin da kake yi za ka samu ƙalubale, amma shi ƙalubale sai ka gan shi ɗaya daga cikin rayuwa ce ta wajen gidan aljanna. In dai ba aljanna kake ba, sai ka samu ƙalubale iri iri iri, kamar yadda na gaya maka ne. Yanzu kamar lokacin da muka hasasa ita primary school din ne, muka zo wannan secondary school din, mun gina ta, an yi ginin amma ba plaster, ba rufi, ba tagogi, ba komai. Ina da niyya daga inda suka gama primary school, kafin su gama sai su tona wurin. Wallahi sai da aka samu set biyu ko uku sun tafi secondary school, wasu ba su iya shigowa ba, babu kuɗin. To amma da Allah ya kawo sai gashi an yi. Da muka yi tsari kuma muka ce to waɗannan su za su riƙa towa daga wancan makaranta. Aka zo aka yi shawara, kwamiti suka ce, mutanen gari suka ce, dan Allah dan Annabi, mata suna nan da yawa fal sun yi, ya kamata a bar su su zo wannan makaranta su kaɗai. Na ce to haka ne, tunda yake abin da ake buƙata ne. Kuma muka tattauna da mutane da suke ƙwararru ne akan wajen sha'anin education. Ka ji dalilin da sa aka yi. Kaga wannan ma ƙalubale ne babba ba iyaka. Yanzu ala misali, muna da lokaci da muka zo daga junior secondary school za ta haɓaka ta koma senior secondary school. To stages biyu ne. Wasu na ce a'a, za ta tashi daga junior ta koma senior. In ta tashi daga junior ta koma senior, to baka da junior, kana cikin rikici. Da wani foundation ɗin da ka fito daga primary school ɗin to ya miss, in baka same shi ba shikenan. In kuma ka ce a'a, ba secondary school, to in kai zo junior ɗin ka samu foundation, by the time ka tura suka tafi kuma secondary school ɗin ta Ta wajen gari, har shi kuma shi ma ya rushe.
Ta wajen gari.
To kafin mu same su mu haɗa kansu su yadda, ka san yadda tsarin karatun yake? Ita JSS har zuwa primary school ƙasa, wannan suna ƙarƙashin Primary Schools Board
na jihar Kano.
Na jihar Kano, kuma duk ko ina ma a Najeriya haka take tsarin. Sai secondary daga SSS 1 zuwa SSS 3, su kuma wannan suna Secondary Schools Board. To waɗannan kawai ka duba ka gani a tsari na gwamnati, wannan ma'aikata daban da wannan ma'aikata daban, ka ce za ka ɗauko da wannan da wannan ka haɗa su a wuri ɗaya, ko kuma wannan ka ce ya zo, a'a wannan kake so, a'a wannan ba ka sassa, ko kuma a'a kana ba ƙaramin shi kansa ba na ba ƙaramin rikici ba ne. Kwanan nan muka gama wannan ƙalubale ɗin, Allah ya taimake mu, yanzu principals biyu ne. Amma da tun kafin wannan ba a magana, an sha fama kafin a samu a daidaita su ma'aikatan na wannan guri biyu su yadda. To amma aiki na alheri da kake yin sa, kana daga zaune sai ka samu wani yana maka yaƙin abu.
Zuwa yanzu kusan waɗannan tarihi ko kuma dogon labari da ka ba da game da irin ci gaban da ake samu a fannin ciyar da al'umma gaba da kuma gina ɗan adam. Ma iya kiransa ma kai tsaye a matsayin nasarori, tunda mun riga mun sha batun ƙalubale. Zuwa yanzu akwai wani abu da kake so ka cimma wanda har yanzu mafarkinka bai kai ga cika ba akan harkar taimaka al'umma?
A yanayin aikin da ake tafiya da shi, Sai ka sami haske, ka daɗa burin ka daɗa ƙaruwa. Dama dai ɓangaren taimakawa shine wajen sha'anin na gaya maka ilimi, lafiya, kuma koyar da mutane sana'a musamman. To duk wannan muna yi yanzu. Sai haka sai wasu kwamiti da suka zo su kuma daga Kachako, su ma sun kawo mun kyautar girmamawa akan abubuwan da muka yi. Sai suka ce da Allah suna ƙoƙari su bani wata shawara. Na ce a guje, bismillah. Sai suka ce to akwai asibiti na garinmu yanzu wanda yake kamar primary health center, amma an buɗaɗa shi, an zo an mai da shi babban asibiti. To daga inda aka ce an yi babban asibiti, to ita kuma karamar hukuma za ta janye ma'aikatanta na primary health center. To sun ce da tsari ne na masu bayani, sun san akwai sha'ani da ɓangaren lafiya. Har dai in lokacin bai ba, yanzu da za mu yi da zai kyau. Ya ce to shikenan, dama a nan gidanmu kuma akwai guri da muka gina kamar primary health center ce. Saboda haka nace to shikenan, sai mu rubuta takarda kamar yadda gwamnati ta zo, mu mun gina guri, mun kawo kayayyakin aiki, za mu riƙa ba da kuɗi a riƙa sayan magunguna, ana revolving ɗin kuɗinsa. Abin da aka je ka yi samu magani na ciwon malaria kila a 500, in ka je wajen mu sai ka samu shi a 300. Domin yadda muka so shi kuma za mu so shi ba na kwangila ba ne ba, directly a wajen su distributors ne. Idan muka so za a ƙara dan wani kuɗin da yake kawai na biyan kuɗin mota, za a ɗauko shi a kawo shi za a yi. Wannan na abubuwa kenan suke za a yi mata ko allura ko wani abu, ciwo, babban ciwo, sai aka tura ka ka tafi asibiti. Amma akwai ɗan ƙananan abubuwa, ciwon kai da makamancin wannan haka, in ka zo masassara za a baka wannan kyauta na Panadol, painkiller, sauransu haka dai da sauransu. To sai suka ce me zai hana a yi wannan? Sai muka ce to za mu yi wannan insha Allah. Abin da muke so mu yi, saboda haka mun sai kayayyakin, mun kai, mun rubuta takarda abin nan a su hukumar primary schools board, primary health care management kan ce su ba mu ma'aikata.
Care management
To nan yama a cikin yaran an san su, saboda haka akwai na kirkin za mu zaɓa, kuma sannan sai mun masa bita, mun koya masa ga tsarin mu, ga yadda za a yi an san ga yadda za a sa kuɗi, ga yadda za a yi duk wannan. Saboda haka za ka koya mutum, akwai kwamiti da zai bi yana koya mutane yadda tsarin abubuwan suke. To wannan shi muka sa a gaba. Jiya nan aka kai wannan kayan, insha Allah a cikin yan kwanakin nan za a ga mun buɗe shi insha Allah wani health. To shi kuma da muka yi haka, sai muka yi meeting a cikin management board ɗin nan, sai muka a tunda haka ne ma, me zai hana mu zo mu daɗa buɗe ɗashi, mu daɗa buɗe ɗashi, mu samu kamar center kaza ne. To ɗaya daga ciki kuma shine kamar a cikin hubusi irin wannan ko kuma waƙaf, kakan samu wata dukiyarka ka ware, ka ce alal misali kamar gida, wannan gida ne na ware shi na haya, to gashi nan. Saboda haka komai kullum shekara samu kuɗinsa a yi amfani da shi. To amma akwai lokaci da muka yi meeting, na ce yanzu ku idan aka ba ma nan, ko tsufa ko rashin lafiya ko kuma manyar mu ba ku ci gaba ko kaɗai ko kuma mutuwa, in aka bar muku kamar wata kadara ta miliyan 100, ya za ku tafi da ita? Kai ya yi yawa, karanta muku 100 ta buɗa ku ta miliyan 30 ko kuma 10. Saboda haka sai da yawa daga ciki suka ce a za mu iya, ya za ka yi? Basirar kila ba ta fito sosai ba. Akwai wanda yake ma'aikacin, tsohon ma'aikacin banki ne, sai ce za ta yi wahala saboda kaza da kaza da kaza da. To muna ta tunanin yadda za mu yi amfani da wannan, sai muka ce a to tunda wannan zancen sha'anin ginin lafiya ya zo, me zai hana idan muka ɗauki wannan kadara ya muka sai da ita, kuɗin da za mu samu za mu iya yin center ɗin nan guda 10. To muka center nan guda 10 da ma'aikatan da komai an saka duk kuɗin kuma, sannan kuma ka ware kuɗin da za a riƙa sayan kayayyakin magani. Shi kuma wannan kuɗin dama irin shi za a riƙa zagayawa, abin da suka kashe magungunan suka yi su da suwa su koma. Kuma ba kai kaɗai za a bari ba su ga, a'a, za a yi maka kwamiti da dagacin garin da liman da waye da sauransu da kowa. Amma akwai wani shegen gari sai a saka shi, shi zai maganin wani ɗan iska.
Gaskiya ne.
Shi kuɗin ka bai ɓata ba. In kuma kuɗin ka dama sati ya lissafi bai ba, to ga ma ɗan sanda, ba za ka ci mana kuɗi haka ba.
Duka akwai wannan
Sai mu kai ka hukuma. Eh, sai a kai ka wajen hukuma, gonar ka ci za a sayar, sai a sayar.
Ka ba mu kuɗin mu, saboda kuɗi ne na jama'a. Don aka yi haka sai ya taimaka, sai ga an yi an zauna lafiya. Saboda haka model ɗin wannan ɗaya da za mu fara, insha Allah za mu bunƙasa, za a yi su da ɗan dama. To haka ita ma muna da masallatai ko ana cikin Kano da sauransu. Kuma kai da masallaci da ɗan makaranta, sun ci to 'yan kwamiti na gurin da muka yi, ga kuɗi da za mu ba su su riƙa liman, muna ba shi albashi, za mu ci za mu yi wannan har zuwa wata a shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya to mun zara hannunmu, ko kuma sai ku ci gaba da yi kamar yadda muka gina ku a tsarin wannan. To haka yake. Saboda haka ba mu sake koma ba sai bayan da uku mu je mu ji ya suke ciki. To haka sai ga kuma abun yana tafiya. To shi ma wannan masallatai da makaranta a gefen sa za mu yanzu kwanakin baya ma a ga wannan masallaci da muke ɗan ƙarami a nan, har yara sun yi sauka wajen sau biyu kenan.
Masha
To alhamdulillah, sai ga tsari ne za ka yi shi haka haka ka sai tafi. In kai ka gina mutanen, ka koya musu, shi kenan, su kuma sai su yi. To shine abin da.
Na'am, to daga ƙarshe za mu so mu ji menene muhimmin saƙonka zuwa ga al'ummar wannan yanki namu.
Gina ɗan adam ba abin da ya fi shi daɗi. Wallahi mutane suka fara suka je da yake da daɗi ba su taɓa tsaya. Ka ga haka ɗan adam ne kamar shuka ce mai gama ta fara ta daga tana tasowa tana tasowa har ta kai munzalin da yake ta kai inda yake kai kanka daga ne. To ga kuma ladan da yake ciki, dama abin da ake so ko ka mutu ka samu wani abu da ke zai ka kankare maka zunubin mu. Allah Ubangiji ka gafarta mana, mu samu aljanna firdausi ranar gobe kiyama.
Amin.
Shine babban rabo da mutane muka saka a gaban muke ko. To shi yasa ma wannan bayani din ba ma rowarsa muke so mu yi, mu jawo hankalin mutane. Abu ɗaya yake ko da yaushe mutane da suka ji sun ji wannan suke da sha'awa su ji yaya ake yi, a shirye muke za mu je mu da musu bayani. Idan suka kira mu zo mu taimaka musu a yi kwamiti, za mu yi musu a yi yadda yake kuɗinsu ba zai salwanta ba, a yi yadda yake abin ba zai lalace ba ko suna da rai ko ba tafiyar su, a yi yadda yake za a gina ingantaccen tsari wanda yake har rai da ajali, lada kuma har bayan rai. To shine buri na ga mutane sun karɓi wannan hannu biyu biyu. Ƙasar Larabawa, mutane musulmi da aka sani ga su nan duk a kusa da harami ɗin nan, ƙaton gidan nan mai agogo a kusa da gefen harami, shi ma na hubusi ne aka yi aka saka. Kaga masu amfani da dukiya ɗin kenan. To kuma Bahaushe sai zo sai komai sai ce a ai wallahi Laraba sun more da arzikin su. To kai Bahaushe, me yasa baka more da arzikin ka ba? Me za ka yi da kuɗin? Me abin da za ka iya da shi? In kai mota 10, ɗaya dai za ka hau. Kuma in ka tafi kamar ta a shiga rikicewa da ita, magadan su je kuma su Allah sauke, in ba a sa'a ba ba su nutsu ba, addu'ar ba za su maka ba su maka. Wannan ko ita ce sadakatar jariya mai gudana. Ba ko ya aka yi, ka yi wajen da za a yi sallah dole, ka yi wajen da za a sha magani dole a amfani, ka gina ɗan adam, ka ba shi ilimi, ka ba shi sana'a. Ai ka san ita ce sana'a abin nan babbar abin nan rabo a sadakatar jariya ɗin nan mai gudana ko da yaushe. To wannan shine babban burin na Allah Ubangiji ya sa mutanen mu su karɓi abin nan hannu biyu biyu a yan su more rayuwarsu, su more dukiyarsu da Allah ya yi su.